Shafi ilimin Alƙur'ani, ma'ana har yanzu ma ba mu shigo matsalolin da suka shafi ilimin tafsiri ɗin ba tukuna. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a ranar farko wato mun yi bayanai dangane da menene Alƙur'ani. A rana ta biyu, ita ce jiya, muka fara bayani dangane da sunayen yanka na Alƙur'ani waɗanda Allah da kanshi ya kiraye Alƙur'anin da su a cikin Alƙur'ani ɗin. Sannan kar a manta, muna karantawa ne daga littafin Addoktora Munira Muhammad Nasir Dausari mai suna Asma'u Suwaril Qur'ani, a inda malamar ta kai mu har inda ta ce alismul khamis, suna na biyar, azzikir. Alƙur'ani daga cikin sunayen shi akwai ambato ko daraja. Bayan malama ainihin ta kawo mana bayanai dangane da dalilin da ya sa aka kiraye Alƙur'ani azzikir, a yau sai ta ce qala Ibn Jaririn fi wajhi tasmiyatihi bizikir. Al-Imam Ibn Jaririn at-Tabari ya faɗi dalilin da ya sa aka ambaci Alƙur'ani aka sa mai suna azzikir. Wato kamar yadda jiya na fara bayani, lokaci ya ƙure mana, waɗannan maganganu ba su shiga cikin kaset ba, shine Larabawa suna da ɗabi'ar dukkan suna ya zan yana wakiltar wasu ɗabi'u da ke tattare da mai sunan ko kuma wasu ɗabi'u da ake fatan ya samu. Wannan shi yasa kaga Ibnu Jaririn Tabari a nan yake so ya bayyana mana me yasa aka kiraye Alqur'ani da azzikiru, sannan mecece ma'ana azzikiru din. Sai ce innahu muhtamalun ma'anayaini, yana ɗaukar ma'anoni guda biyu azzikir din. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin waɗannan ma'anonin, annahu zikrun min Allah jalla zikruhu, shi Alƙur'ani ɗin ambato ne daga Allah wanda ambatan Allah ɗin ya ɗaukaka. Ma'ana shi Alƙur'ani ambato ne, zikiri ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya ambaci kanshi, ya ambaci ayoyin shi, ya ambaci annabawan shi da masoyan shi a ciki, ya ba da labarin maƙiyan shi a ciki da yadda ya biya hallaka su. Alƙur'ani ambato ne. Zakara bihi ibadahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya tunasar da bayan shi da Alƙur'ani, ya yi musu wa'azi. Fa'arrafahum fihi hududahu, kuma ya sanar da ainihin bayin nashi ƙa'idoji da dokoki a cikin ainihin wannan littafin. Wa fara'idahu, ya sanar da bayin shi game da farillan shi, abubuwan da yake wajibi su yi mishi. Wa sa'ira ma auda'ahu min hukumihi, da dai sauran hukunce-hukunce waɗanda Allah ya ɗiba ya zuba su a cikin Alƙur'ani. Duk Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, ya bayyana wa bayin shi. To kasantuwar Allah ya ambaci waɗannan abubuwan, shi yasa aka kira Alƙur'ani ambato. Dalili na farko kenan. Wal akhar, ɗaya dalilin kuwa, annahu zikrun, shi Alƙur'ani martaba ce, wa sharafun, ɗaukaka ce, wa fakharun, kuma abin alfahari ne, liman amana bihi, ga duk wanda ya imani da shi, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, Allah ya so shi, Allah ya mutunta shi. Wa saddaqa bima fihi, kuma ya gaskata abin da ke cikin Alqur'ani, kama qala jalla sana'uhu, kamar yadda Allah wanda ɗaukakar shi ko ainihin yaban shi ya ɗaukaka, Allah ya ce wa innahu la zikrun laka, shi Alqur'ani daraja ce gare ka, wa liqaumika, kuma daraja ce ga mutanenka. Na'am, wallahi haka. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama da Larabawa da Allah ya saukar da Alqur'ani da yaransu ba. Wanda duk ya iya karatun Alqur'ani, ko da qul huwallahu ce, in ya koma cikin mutanen shi, mutanen nan nashi ko da kafirai ne, sai ya samu ɗaukaka da daraja a cikinsu. A idansu su kansu suna kafiran, amma sai sun gan shi da wata daraja. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je karɓa addinin Musulunci wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo cikin ƙauyensu, ya zo wuce wata anguwa daga cikin anguwannin cikin ƙauyen. Sai suka ce, mun ji labarin ka je ka musulunta wurin mutumin nan da ya zo da sabon addini. Shin cikin abin da ya zo da shi, ko ka iya wani abu daga cikin abubuwan da ya zo da shi, wanda ga mahaukaci muna da shi yana dukan mutane, mun ɗaure shi a ƙarfe, ka karanta mishi wannan abin, ko zai samu sauƙi? Ku duba fa, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, amma sun yadda cewa in an karanta Alƙur'ani an tofa wannan mahaukacin zai watsake. Shin wannan da suke tambaya ya iya ko bai iya ba? Ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Sai ce to bari mu gani.
Ya kama shi ya tofa mishi Fatiha kafa bakwai da safe, da yamma ya sake dawowa ya tofa mai bakwai. Sai da ya kwana 3, safe da yamma ya nemi shi Fatiha kafa bakwai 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 haka, safe da yamma. Rana ta uku da yamma sai wannan mahaukaci ya watsake fes kamar dabba ce aka kwance ta daga cikin ɗaurinta. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi a cikin Kitabus Sunan. Shin yanzu wannan mutum ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Don haka Alqur'ani daraja ce jama'a. Za mu zo za mu karatu dangane da fada'ilul Qur'an, darajojin Alqur'ani. Zaka ji duk profesoshin duniya, dukkan malaman hadisin duniya, duk malaman fiqihun duniya, duk wani business administrator ko accountant, kowaye shi, ba wanda ya kai darajar wanda ya koyi Alqur'ani kuma yake koyar da shi da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku alheri baki ɗaya ya ku musulmi, baki ɗaya ya ku malamai, ya ku 'yan boko, ya ku 'yan siyasa, ya ku ko ku suwaye, ya ce khairukum. Wannan itlaki ne annabi, gaba ɗayan ku wanda ya fi alheri shine wanda ya koya kuma yake koyar da Alqur'ani. Waye kai daraja alaramma? Babu. Ashe Alqur'ani daraja ce ko ba daraja ba? Daraja ce. Shine Allah yake cewa wa innahu la zikrun laka. Alqur'ani martaba ce gare ka, ɗaukaka ce, daraja ce gare ka, wa liqaumika, kuma daraja ce ga al'ummarka. Shine ainihin malam yake fassarawa da cewa ya'ani annahu sharafun lahu wa liqaumihi, wato Alqur'ani ɗaukaka ce da daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi da jama'ar shi. Babbar malama ad-doktora Munira tace wa hadhihi al-asma'ul khamsa, waɗannan sunaye guda biyar da muka ji su dangane da Alqur'ani, hiya al-asma'u sha'i'a al-mashhura, su ne sunaye na Alqur'ani waɗanda suka zama gama gari kuma kowa ya san su. Wa ashharuha lafzul Qur'ani wal kitabi. Daga cikin biyar ɗin, sunayen da suka fi shahara su ne ainihin lafazin sunan Alƙur'ani da kuma sunan alkitabu, littafin Allah. Malaman ta ce wa qad asbaha hadhani lismani alaman bil ghalba ala kitabillahi alkarim. Waɗannan sunaye guda biyu sun waye gari sun zama manya-manyan sunayen yanka waɗanda suka rinjayi sauran daga cikin ainihin sunayen Alƙur'ani. Su guda biyar ɗin dukkansu sunaye ne na Alƙur'ani, amma biyu ɗin sai suka rinjaya. Da an ce alkitab, ko da an ce kitabullahi, ko da an ce Alƙur'an, kai ka san dawa ake, ka san da cewa littafin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malamar ta ce qala Dr. Muhammad Abdullahi Diraz, Dr. Muhammad Abdullahi Diraz ya ce ru'iya fi tasmiyatihi qur'anan kaunuhu matluwan bil alsuni. Da aka ce Alqur'ani, Alqur'ani abin karantawa, anan an lura ne da cewa saboda ana tilawa shi, ana karanta shi da harshe, don haka aka sa mai lakabin Alqur'ani, sunan Alqur'ani, saboda abin karantawa ne. Kama ru'iya fi tasmiyatihi kitaban kaunuhu mudawwanan bil aqlami, saboda an kira shi kuma alkitab, rubutacce, littafi, saboda me? Saboda an zauna an rubuta shi da alkaluma. Fakiltar tasmiyataini, dukkan waɗannan sunaye guda biyu, min tasmiyati shay'in bil ma'ana alwaqi alaihi, an kiraye shi da suna ne waɗanda kowane ɗaya daga cikin sunayen guda biyu sun cancanta kuma suna da tabbatu a kan shi. Misali, in aka ce me yasa ake ce mishi Alqur'an, sai ka ce saboda ana karanta shi. Me yasa ake ce mishi alkitab? Sai ka ce li'annahu maktubun, saboda rubutacce ne. Kaga dukkan sunayen suna gaskata ainihin abin da ke tattare da shi. Alqur'ani kenan, littafin shirya. Saniyan, abu na biyu, malamar ta ce ausaful Qur'an, sannan ga siffofin Alqur'ani. A can an gama bayani dangane da sunayen Alqur'ani ko? To yanzu kuma za a fara bayani dangane da siffofi na Alqur'ani. Malama ta ce laqad balagha ba'd ulama fi dhikri asma'il Qur'an, haƙiƙa wasu malamai sun kai matuƙa wajen ainihin bayyana sunayen Alqur'ani.
Wa'adda ma laysa bismin isman lahu, har ma irin waɗannan malaman aka ga cewa suna ɗaukan sunan da ba ma suna ne ga Alƙur'ani ba, sai su danganta cewa sunan Alƙur'ani ne. Kun san abin da malama take so ta yi a nan? Tana son ta nuna maka ita ba wai malama ce wadda hatibatul laili ba, ba wai ɗibo tarka-tarka take ba, kamar yanzu yadda zaka ga kowa yana son ya rubuta littafi, wasu ya ɗauka wai a kwafo nan ne, a kwafo nan. A'a, kwafowa ce tare da ta haƙiƙi, abu a tantance. Tana so ta ce akwai malamai da yawa waɗanda suka yi ta ɗibo wasu sunaye suna cewa sunayen Alƙur'ani ne, sai ta ce a halin ba sunayen Alƙur'ani ba ne. Kaga tana son yanzu ta ɗibo manya-manyan malamai ta ci gyaran kurakuran da suka yi. Ya nuna ta iya ko bata iya ba? Ta iya. Ina fata an gane. Sai ta ce hatta zakara minha Abul Ma'ali Uzaizi ibn Abdulmalik fi kitabihi al-Burhan fi mushkilat al-Qur'an, har aka samu wani babban malami mai suna Abul Ma'ali Uzaizi dan Abdulmalik, yana da littafi mai suna Al-Burhanu fi mushkilat al-Qur'an. Sai da ya rinka lissafa suna suna ga Alqur'ani har sai da ya kai 55 asma. Ya ce Qur'ani yana da suna 55. Sai ta ce wa qad naqala dhalika anhu Zarkashi fil Burhan والسيوطي في الاتقان ووافقاه ثم شرعا يوجهان ما ذكره من الأسماء. Babban malamar ta ce har ma aka samu daga cikin manyan malamai waɗanda suka zo akan ilimin Alƙur'ani, Al'allamatu Zarkashi a cikin littafin shi Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, da Al'imamu Suyuti a cikin littafin shi Al-Ittiqan fi Ulumil Qur'an, suka ɗibo maganganun can na Abul Ma'ali cewa Ƙur'ani yana da suna 55. Suka yadda da wannan magana, har ma suka yi ta sharhin waɗannan sunaye, suna faɗin dalilin da ya sa ma waɗannan sunaye za su tabbata cewa sunayen na Alƙur'ani ne. Sai ta ce wa qad balagha ba'dhum, har ma wasu daga cikin irin waɗannan malamai ya kai matuƙa, wa huwa al-Harrali bi asma'il Qur'an nayifan wa tis'ina. Wani malamin ma sai da ya ce Alƙur'ani yana da suna 90 da wani abu, nayif 90 da wani abu. Wasannafa fi zalika juz'an, har ma ya rubuta littafi sukutun da guda akan haka. Wa atamadu ala itlaqatin warida fi kathirin min al-ayati was-suwar. Tace waɗannan malamai da suka yi ta ɗibo sunaye sunaye suna cewa sunayen Alƙur'ani ne, sun dogara ne akan wasu kalmomi da Allah ya rinka faɗin su kai tsaye, waɗanda suka zo a cikin wasu ayoyi da wasu surori. To gaba ɗaya sai malamar ta haɗa su, sai ta yi musu gyara a cikin ladabi, sai ta ce wala raiba annahum khalatu fiha baina tasmiyati wal wasfi. Babu shakka al'amari ne ya cuɗe musu sunaye da siffofin Alƙur'ani, sai suka cuɗe musu, sai suka kwaɓa, sai suka ce duk sunaye ne gaba ɗaya. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu misali in ka ce Muhammad Awwal, Albani, Bazazzagi, Bahaushe, Bafulatani, Tela, duk waɗannan ba sunaye ba ne, ɗaya ne suna kawai, shine Muhammad. Sauran fa duk siffa ce. To in abin ya rikide maka sai ka ce sunayen shi wajen guda bakwai ne. Shine abin da take so ta ce. Siffofi ne da yawa sai suka cuɗe wa waɗannan malamai, sai suka zaci cewa sunaye ne. Ko kun fahimta? Fa zakaru asma'an lil Qur'ani hiya fil haqiqati awsafun lahu. Suka yi ta faɗin wasu sunaye suka ce sunayen Ƙur'ani ne. Ta ce amma a ƙashin gaskiya ba sunaye ba ne, siffofi ne ga Ƙur'ani. Wa fi ba'di ma addauhu isman laysa sifatan khassa bil Qur'an. Wasu kuma ma sunayen da suka ce sunaye ne ga Ƙur'ani ya zama ba sunaye ba ne, siffofi ne. A kasance wasu siffan ma ba siffa ce kaɗai ga Alƙur'ani ba, bal yantabiqu ala ghairi alqur'ani, littafin da ba Qur'ani ba ma zai iya ɗaukar wannan siffar. Kamar me? Kamar littafin Allah. In ka ce littafin Allah yanzu wannan siffan ta ce ga Qur'ani kaɗai? Attaura ma mece ce? Littafin Allah ce. Jama'a kuna fahimtar yadda za a iya yin ilimi a ci gyaran waɗanda suka gabata ba dan an nuna ba su iya ba ko? Sai dan ilimi ɗin shi ne ilimi. Kuma wane ne ya ce mata ba za su iya ba? Ga ta dai malama ce kullum muna faɗi.
Ala ragami unufin rijal, maza sun ƙi ko sun so, yanzu littafin mace ake karantar da su kuma. Kaga ƙalubale kenan. Ina fata an gane. Sai ta ce kama anna fi ba'd ma addaw husman lil qur'ani laysa isman wala sifatan lil qur'ani, innama huwa takallufun fi anna al murada bihi al qur'an. Ta ce kamar yadda wasu sunayen ma da irin waɗannan malaman suka ce sunayen alƙur'ani ne, ba sunayen ba ne, ba siffa ba ce, sun matsa wa kansu ne keke da keke sai sun ɗauki cewa wannan suna ne ga alƙur'ani, ba ɗayan biyu a ciki. Kun gane misalin irin wannan? Kamar sunan Taha, kamar sunan Yasin, da wai wasu malamai ke cewa wai waɗannan sunaye ne na Annabi Muhammadu a ƙur'ani. Taha ba ana sa wasu ya'ya suna a nan Tahe ba? Yasin, a ce wai Yasin suna ne na Annabi a cikin Alkur'ani? Haza takallufun, baka da dalili akan cewa Taha sunan Annabi ne, baka da dalili akan cewa Yasin sunan Annabi ne. To takalluf ne, abin da ba suna ba kan matsa ka ce sai ya zama sunan kaza. Ta ce to wasu sunayen ma da suka riginkinto suka ce sunayen Qur'ani ne, ba ɗayan biyu, ba sunaye ne na Qur'ani ba, ba siffofi ne na Alkur'ani ba. Kawai sun yi ƙoƙarin dai lallai lallai sai an rikito an rikito an ce dai Qur'ani yana da sunaye kaza. Babbar malama ad-doktora Munira sai ta ce wa ana fi hadha al-maqam lan adhkura illa al-awsaf allati yadullu alaiha lafdh al-Qur'ani dilalatan sariha, wa min ashhariha al-wasf al-awwal an-nur. Tace ni ɗin nan a wannan wurin ba zan ambaci wata siffa daga cikin siffofi ba ta Alƙur'ani sai abin da ya tabbata da lafazin Ƙur'ani wanda yake ƙarara Ƙur'ani ya nuna wannan siffa ce gare shi, to su kaɗai zan ambata. Yanzu wannan ya nuna ta zama mai kenan, ta zama muhaqqiqa. Kuma shine muhaqqiqi, shine malamin da zai iya karanto maganganun malamai, ya tsaya ya tattace ya tattace, ya nuna abin da yake daidai ya ɗauke shi saboda dalilan shi, abin da ba daidai ba ne kuma ya bar shi saboda babu dalili a kai, ba tare da yayi wa waɗannan malamai zage-zage ko makamantan haka ba. Inna ma naƙadi ne al'ilmi. Wannan ita ce ɗabi'ar salaf da salafiyya. Ba za a ce saboda girman malam wane ba zai kuskure ba, ba za a ce kuma tun da ya yi kuskure sai a ce ya yi laifi ba. Amma ita maganar kuskure ce, amma shi malami ne, darajar shi na nan, amma ita maganar ba za a ɗauke ta ba. Kamar yadda babu yadda za a yi limamin juma'a ya yi ashar a ce sadaqallahul azim, saboda shi liman ne. Ya zinduma ashar a ce sadaqallahul azim, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai dai a ce a'udhu billahi. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Amma wannan bai kwaɓe mishi raunin limanci ba, sai dai a ce yau malam da ya yi abin da bai dace ba. To ta ce siffa ta farko ga Alƙur'ani annuru, haske. Allahu akbar, haske jama'a. Kun san cewa duk duniya da babu fitilar da ta kai hasken wannan sai da Alƙur'ani ya zo? Ma'ana Alƙur'ani haske ne na haƙiƙa da na ma'ana. Sai da scientist, malaman kimiyya suka karanta Alƙur'ani, sa'annan suka samo hatta formula da formulations waɗanda za su iya samun fitilar da ta kai haske har haskenta ya fi a ci balbal. Da duk duniya babu wata fitila da ta fi a ci balbal haske. Imrul Qais ya ce tudhi'u zalama bil isha'i ka annaha manaratu mamsa rahibin mutabattali. Yana yaban matashi, ya ce matashi wai tana da haske, haskenta ya ce kamar fitilar fasto idan dare ya ɗauko ta ya ɗora a kan coci. Wace irin fitila? Sai ce a ci balbal. Wannan ita ce fitila mafi haske a da. Sai da 'yan boko suka dawo suka karanta Alkur'ani suka ga haske, sannan suka iya haɗa formulations a cikin physics da wane ne da wane ne, sannan aka iya samun the brightest light, haske mafi girma. Daga ina aka karanto? Daga hasken Alkur'ani, daga hasken Alkur'ani. Mutumin da ya imani da Alkur'ani jama'a, zaka ga yana da haske a fuskar shi, zaka ga yana da haske a zuciyar shi, zaka ga kalmomin shi akwai haske. Alkur'ani kenan jama'a. Shi yasa da a ce al'ummar mu za su gane jama'a, da sai a ɗauko irin tsarin da aka ginu a kan shi a farkon musulunci, shine kafin ɗanka ya iya komai a duniya sai a fara mishi da Alkur'ani, sai ya samu haske. Jami'ar Azhar jama'a, a da ba za ka shige ta ba, kowanne kwas za ka yi, za ka yi law ne, za ka yi wa duk abin da za ka yi sai ka haddace Alkur'ani baki ɗaya.
Don haka mutumin ƙasar Masar a da in aka yi mai haihuwa, babban al'amarin da zai tasa a gaba yana alfahari Allah ya sa ɗan shi ya shiga jami'ar Azhar, to sai je ya kai ɗan su wurin su alaramma, yace an haifan mini ɗa ko ya, don haka na yi mishi rijista da kai. Da yaro ya isa lokacin da za a saka shi ya fara karatun Alkur'ani, sai a kawo shi. Ba don komi ba, saboda uban yana so ɗan shi ya zama medical doctor, uban yana son ɗan shi ya zama injiniya ko lauya ko business administrator. Balle fa in yana son ya zama alaramma ko kuma malamin hadisi ko fiqhu. Azhar ba za ta ɗauke ka ba, kowane irin course za ka yi sai ka haddace Alkur'ani baki ɗayan shi. Don haka in ka zo, ka zo da dukkan necessary academic requirements, ka zo da credits 9 ne, ka zo da points 240 ne, sai a ce Allah ya maka albarka, a je su gefe guda, shiga ɗakin nan. Kana shiga sai ka je ka ga wasu manya-manyan alarammomi, sai a ce zauna kujerar can, sai a ce maka Yasin, ci gaba. Kana cikin yi sai wani ya ce maka Qaf, ci gaba. Sai wani ya ce maka Alif Lam Ra. Sai an shiga da kai an fita ta Alkur'ani wajen awa 3 a ne maka interview. Sannan sai a ce to kaci, sai a ce to zaka karanta accounting. Don haka da duk inda ka ga mutumin ƙasar Masar ya yi Azhar, ɗan boko ne shi ko ɗan Arabiya, kowane iri ne, zaka ga ya haddace Alkur'ani. Me yasa ba za mu kawo wannan system ɗin a cikin jami'o'inmu ba? Turawan ba sun tafi ba? Jami'o'in ba a hannunmu suke ba? To da za ku ga 'yan boko sun yi albarka. Amma yanzu abu ya ɓalɓalce. Allah ya kiyaye. Haske kenan jama'a, haske kenan. Malama ta ce alismul awwal, wato alwasful awwal, siffa Alqur'ani ta farko da za ta yi mana bayani akai, annuru. Alqur'ani haske ne. Wusifa alqur'anu bi annahu nurun fi iddati ayatin. An siffanta Alqur'ani da cewa shi haske ne a ayoyi da dama. Minha, daga ciki akwai qauluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce: Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Kun ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku jama'a. To ina son a nan ku gane hikimar Qur'ani jama'a. Allah bai ce ya ayyuhal ladhina amanu ba, saboda Allah yana da rahama. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu jama'a, kafirai sun shiga uku, sun lalace tun daga duniyan nan. Amma saboda Allah mai rahama ne sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Har wanda bai imani da Alkur'ani ba, a nan Allah yana faɗakar da shi akan cewa qad ja'akum burhanun, hujja ta zo muku, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, wa anzalna ilaikum, kuma mun saukar muku da nuran mubina, haske wanda yake mai bayyana shiriya. Kenan koda wanda ba musulmi ba ana kwadaitar da shi ya zo, in yana neman hujja ya zo ya riƙe wannan, in yana neman haske ya zo ya riƙe wannan. Sannan wannan dalili ne akan cewa ko da wanda ba musulmi ba zai haskaku da hasken Alkur'ani. In ba dan haka ba jama'a, da ya zama kenan duniyan nan da ba za ta yi wa kafirai ko misƙala zarratin daɗi ba, da ba za su zama suna da fasaha ba, da ba za su zama suna da basira ba. Amma sai kuka ga a harkokin duniya ma Allah ya sa musu basira da fasaha. Me yasa? Saboda zuwan Alkur'ani jama'a kamar zuwan hasken rana ne. Da daddare in dare ya rufa, NEPA ta ɗauke wuta, in ka ga haske sai gidan wane da wane ko sai gidan masu hannu da shuni. Amma in gari ya waye, rana ta danno fa, shi ma wane da wanan sai kashe janareton shi, don hasken Allah ya taho ya fi na kowa. Yanzu kenan da talaka da kowa zai samu ko tunda na Allah ya zo. To zuwan Alkur'ani jama'a haske ne wanda ya zo, kowa zai samu wannan tabarrukin. Na haka jama'a, a je a yaɗa bushara Alkur'ani, a kira kafirai, a nuna musu ga haske Allah ya zo musu da shi. Babu mutanen da suke da alheri duk duniya sai mu musulmi jama'a. Amma kuma mu ne muke baya-baya, mu muke jin kunya.
Mu tashi mu propaganda, mu yaɗa wannan addini, mu bayyana Alƙur'ani haske ne jama'a. Mu jefa wa duniya ƙalubale cewa mu ne muke da littafin da yau shekara 1400 an kasa rikita ko harafi ɗaya. Duk littafin da ya shekara 5 ana buga shi jama'a, sai an samu matsala ko wurin bugu. Amma shi da kanshi inji, ka ji mu'ujizar Allah, baya kuskuren ya zo buga Ƙur'ani. Yau yayi mana. Ka nuna mini Ƙur'ani ƙwaya ɗaya da aka buga wanda aka samu kuskuren inji. Me yasa inji yake kuskuren ya zo buga Bulugul Maram, yayi kuskuren ya zo buga Bukhari, yayi kuskuren ya zo buga Risala, yayi kuskuren buga Qawaidi, amma bai taɓa kuskuren buga Alƙur'ani ba? Wannan dalili ne akan nagartar wannan littafi da kariyar Allah. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa qauluhu ta'ala, sannan kuma da bayanin Allah madaukakin sarki da Allah ya ce: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Allah ya ce waɗanda suka bi, suka yi imani bihi da shi wannan annabi, wa azzaruhu, suka mara mishi baya, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Allahu akbar. Suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Ma'ana ya rasu jama'a, manzon Allah sadda aka haife shi, mahaifiyar shi Amina sai da ta ce ta ga wani haske sai da ya haska a daidai gabanta, daidai ƙasar Sham. Ta ce ta ga wani haske sadda manzon Allah ke fitowa daga jikinta, haske yana fitowa tattare da shi. Wannan haske ne na haƙiƙa ko? To sannan ga kuma haske na Alƙur'ani da Allah ya saukar tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka mara mishi baya, suka taimake shi, suka bi hasken da Allah Maɗaukakin sarki ya ta saukar tare da shi, ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne za su shiga aljanna. Wanda duk bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai mara wa manzon Allah baya ba, bai taimaki manzon Allah ba, bai bi hasken Alƙur'ani ba jama'a, wannan kai tsaye dan wuta ne. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah ya ce wanda duk ya ji labarin zuwa na ya ƙi ya bi ni, in ya so ya mutu yana ba ma guje ko ba Yahude ko Kirista, duk ɗaya ne, wuta zai tafi. To nan da Allah maɗaukakin sarki ce ula'ika humul muflihuna, al muflihuna bi lughatil Qur'ani hum ahlul janna. Qad aflaha al muflihu, qad aflaha al mu'minuna. Ƙarshe sai ce allazina yarithuna al firdaus. Dan haka lalle waɗanda suka yi imani da annabi, suka mara mishi baya, suka taimaka mishi, suka yi imani, suka bi Alƙur'ani wanda shine hasken da Allah ya aiko tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su kaɗai ne za su shiga aljanna. Allah ka samu daga ciki. Wa qawluhu ta'ala, sannan Allah ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce fa'aminu billah, ya ku jama'a ku yadda da Allah, wa rasulihi, ku yadda da manzon shi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wan nuri allazi anzalna, ku yadda da hasken da muka saukar. Alqur'ani haske ne ko ba haske ba? Haske ne jama'a. Allahu akbar. Ku yadda da hasken da muka saukar. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin duk abubuwan da kuke aikatawa ne. Saboda haka jama'a, kar ka sake a same ka kana da matsala a waɗannan abubuwan guda uku: imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imani da Alqur'ani. Duk inda za a same ka da matsala, to ta zama a duniya ne, amma ka a same ka a nan. Nan ya zama 100% ka yadda da Allah, ka yadda da Manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da Alqur'ani. To na daga cikin lazimin yadda da hasken Alqur'ani shine ka koyi karatun shi, ka iya ƙoƙarin gane ma'anonin shi, ka iya ƙoƙarin hadda shi, sannan kai duk yadda za ka yi ga cewa kana aiki da Alƙur'ani.
Sannan na daga cikin zumuncin wannan imani da Alƙur'ani, ka ba da muhimmanci akan 'ya'yanka su koyi Alƙur'ani. Ina fata an gane. Allah ya taimake mu. Wa qauluhu ta'ala, haka kuma maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Na'am. Allah ya ce wa kazalika auhayna ilaika ruhan, haka kuma muka yi wahayi gare ka na rayuwa ko rai, min amrina, na daga cikin al'amuranmu. Abinda wannan yake nufi, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan duniya ta mutu gaba ɗaya. Kamar yadda idan rani yayi rani yayi rani sai kaga ƙasa ta mutu, sai kaga ciyawa ta mutu, komi kaga ya bushe. Sai an saukar da ruwan sama sai kaga Allah ya raya ƙasa da me? Da ruwan sama. Haka kafin zuwan Alkur'ani jama'a sun mutu, addinai sun lalace, babu annabawa, kamar yadda Allah ya faɗi a wani wuri, qad ja'akum ice ala fatratin minar rusuli, ya zo muku a lokacin fatarar manzanni. Sadda manzan Allah ya zo duk duniya ana fatarar manzanni da annabawa, babu annabi ko ƙwaya ɗaya, saboda ya tabbata cikin hadisin shi ya ce tsakanin shi da Annabi Isa babu wani annabi. To a lokacin duniya ta ɓata, malaman sun karkace, sai tsiraru waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa da rahama Allah, su kuma an yi galaba a kansu, ba a jin labarinsu. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya ce wa kazalika auhayna ilaika ruhan, to haka kuma sai muka yi wahayi gare ka. Wahayin me? Wahayin rai, wahayin rayuwa, abin da da shi ne duniya ta rayu. Min amrina, wannan daga cikin al'amarinmu ne, baiwa ce ta Allah. Allah ne ya so duniya da rahama ya raya su. Sai ce ma kunta tadri mal kitabu, kafin a saukar maka da wannan littafin baka san wani littafi ba, baka iya karatu ba. Kun ga Annabi Isa kafin a saukar mai da Injila ya san Attaura. Annabi Yahaya tun yana ɗan ƙarami ya iya karatun Attaura. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin saukar mishi da Alƙur'ani, ma tadri mal kitabu, baka san menene ma littafi ba, baka iya karantawa ba. Walal imanu, a lokacin babu imani tattare da kai, babu imani tattare da jama'arka. Annabi ya tashi ya ga mutanen shi kafirci suke, sai ce walakin ja'alnahu nuran, sai dai kuma sai muka sanya shi wannan littafin da muka baka sai zama haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayinmu. Allahu akbar. Kaji komi darajarka a duniya, kowaye kai a duniya, sai Allah ya so ma ka yi imani da hasken Alkur'ani sannan ya shiryar da kai. Jama'a mun gane wannan da kyau? Ku duba lokacin da sarakunan gargajiya na ƙasar Makka suka kafa dokar a daina zuwa ana saurari karatun Alkur'ani. Sai wani daga cikin dagatan Makka sai ya lallaba ya ji karatun Alkur'ani, da ya dawo sai ya dawo a rikice. Suka ce lafiya? Ice lafiya lau. Me ya same ka muka ganka duk a yamutse? Yace na je na ji karatun Muhammadu ne fa. Ni fa ina ganin duk irin kalmomin da muke faɗi muna cewa abin nan rufa'ida ne, abin nan bokanci ne, abin nan hauka ne, ina ganin mu sake tunani akan haka. Sai aka ce kai ɗin koma ka sake ji ka dawo ka sake jawabi na gaskiya. Ya je sake jiyo karatun, da ya dawo sai ya dawo ya fi ɗazu rikicewa, don an tirsasa shi ya ƙaryata abin da zuciyar shi ta ga gaskiya ne. Saboda haka dole ya rikice jama'a. Hannunka ne sai a ce wannan fa ba hannunka ba ne, hannun kare ne. Sai ka ɗaga ka duba ka duba ka duba sai ka rikice. Kuma shi mai gaya maka maganar ka yarda da shi, kaga dole ka rikice. Ya je ya ji gaskiya, ya ga gaskiya, ya fahimta, kuma sun ce mai a'a ya koma dai ya sake ji.
Lallai ya duba tunanin shi. Da ya dawo sai ga ai yanzu ne ma al'amarin ya ƙara bayyana gare shi. Sai suka ce a'a, ka yi wani jawabi wanda za ka nuna kana tare da mu. Shine sai ce in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar. Wannan ba komi ba ne, magana ce ta mutane, kuma wannan rufa'ido ne na Muhammadu ya fara tasiri a kaina. Sai Allah ya ji zafin wannan magana sai ce sa uslihi saqar, to sai na saka shi wutar saƙara. Bayan ya gama ganin gaskiyar sannan ya ce rufa'ido ne ke tasiri a kan shi, la tubqi wa la tadhar. Wannan irin wutar in ta danƙi mutum ba ta barin shi kuma ba ta ƙyale shi. Lawahatun lil bashar, ana saka mutum a cikinta sai ta nannaɗe fatar goshin shi sai ta cinye. Jama'ar musulmi, bayan kaga gaskiya ba abin da ya dace sai kai imani da ita, kai furci da ita. In ya so ka daure ma gwagwarmaya da wahalhalun da za su biyo baya sun fi sauƙi. Allah ya taimake mu. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai kuma shi alqur'anin sai muka sanya shi ya zama haske ne wanda muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayinmu. Sai Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innaka, lallai dai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tahdi, lallai tabbas shiryarwa kake, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya. Haka abin yake. Kun ga daga cikin hikimar Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya sanya alƙur'ani haske ne, manzon Allah mai shiryarwa ne. Manzon Allah ya zauna ya karantar da alƙur'anin nan a tsanaki har aka fahimta. Kenan ko da bayan babu rayuwar shi sallallahu alaihi wa sallam za a ci gaba da karanta alƙur'ani ana shiryuwa. Haka abin yake jama'a. Musulmin da suka musulunta daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yau, ai sun fi waɗanda suka rayu a tare da annabi sallallahu alaihi wasallama yawa. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah menene ya haskaka musu? Hasken alqur'ani. Allah ya haskaka mana da hasken alqur'ani. Na'am, sai malama ta ce wa wajhu wasfil qur'ani bin nuri, yadda aka yi aka siffanta alqur'ani da haske kuma ya tabbata hasken ne, li'annahu bihi tatabayyanu al-ahkam, domin da hasken alqur'ani ne hukunce-hukunce suke bayyana. Wa yahtadi bihi min ad-dalala, da hasken alqur'ani ne mutum ke shiryuwa daga bata ya dawo shiriya. Fa huwa nurun mubin, dan haka alqur'ani haske ne wanda yake bayyana ainihin wato hanya wadda mutum zai bi ta. Ai bayyinun wadih, wato haske ne wanda ake a fili sarari. Qalahu al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah al-Ansari shi ya faɗi wannan magana. Wakila, wasu kuma suka ce li'annahu yudraku bihi ghawamidul halal wal haram, saboda da alqur'ani ake iya gano halal da haram waɗanda suke cikin surkuki. Duk abin da ya shiga maka surkuki ka kasa gane shi na haram ko halal, in ka karanta alqur'ani sai ka ji bayani dalla dalla, ya haskaka maka. Qur'ani ya tabbata haske jama'a. Ya Allah muna roƙonka Allah ka haskaka mana da hasken alqur'ani. Malama ta ce alwasfu Thani, siffa ta biyu ta alqur'ani, huda, shiriya. Allahu akbar. Wal huda diddu dalal, ta ce shiriya ita ce akasi ko kishiyar bata. Wa huwa rashad, wato gane hanya, hanya ta bayyana. Wa qad wusifa alqur'anu bi annahu huda, an siffanta alqur'ani cewa shi shiriya ce fi iddati mawadi'a, a wurare da dama a cikin shi alqur'ani din. Minha, daga cikin wuraren, qauluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da ya ce alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci waɗannan haruffa sai ya ce wancan littafi littafi ne wanda babu shakka abin duk da ke cikin shi shiriya ce. To yanzu kaga wannan littafi Allah siffanta shi da me? Hudan, shiriya, gasuwa lil muttaqina, ga waɗanda suke da taka tsantsan, suke da tsoron Allah. Allah yana shiryar da su da alqur'ani. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah madaukakin sarki da ya ce Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce, ya ku jama'a, hakika wa'azi ya zo muku daga wurin Ubangijinku, shine Alqur'ani. Allahu akbar. Jama'a, Allah ya mana gata. A ce wa'azi ne tun daga saman bakwai Allah ya aiko mana, aka zo kuma ane mana bayanin shi dalla dalla, shine Alqur'ani. Wa shifa'un, Alqur'ani waraka ce daga dukkan cuta ta kafirci da munafunci. Alqur'ani waraka ce daga dukkan cuta ta jiki. Don Allah kowa ya je ɗauki muƙaddimar littafin At-Tibbun Nabawi ya karanta, zai ga sharhi dangane da cewa Alƙur'ani shifa ne. Ibn al-Qayyim ya ce cuta dai dama baki ɗayanta nau'i biyu ce: akwai cutar zuci, akwai cutar jiki. Cutar zuci ita ce kafirci da munafunci da shirka. Ya ce to Alƙur'ani ya zo don ya wanke zukata daga wannan irin baƙar cuta. Yanzu jama'a, baƙin kafiri irin Surakatu Ibnu Malikin al-Mudlaji, wanda haɗaɗɗen ƙaura ne na jahiliya, ya zaro takobin shi ya biyo manzon Allah da Abubakar ya kashe su kafin su isa Madina. Amma yana hangen su, ya ce sai ji zuciyar shi ta juya, daga ƙiyayya ta koma soyayya, daga kisa ta koma kariya. Amma saboda su manzon Allah sun san shi ya yi mugun suna a jahiliya na kashe mutane, da suka hange shi sai hankalinsu ya tashi. A lokacin ne manzo Allah yake kwantar da hankalin Abubakar, yana cewa la tahzan, inna Allah ma'ana. A wannan lokacin sai Surakatu bin Malik, dan ya kwantar musu da hankali, sai ya kwance rawanin shi sai ya ɗaga, dilala akan cewa yanzu ba tashin hankali bane, zaman lafiya ne. Sai suka tsaya. Da suka tsaya suna cikin mamaki, sai ce wallahi yana hangen su sai ji zuciyar ta juye, daga ƙiyayya ta koma soyayya, daga kisa da ya taho yi ta koma kariya. Don haka sai ce yanzu maganar gudu ta ƙare, su kama hanya su yi tafiya su cikin lumana daga yanzu har zuwa Madina. Ya ce zai koma ya ce wa Ƙuraishawa ya bi wannan hanya ya ƙure ta, babu su Muhammadu a hanyar. Sai ce hasali ma daidai wuri kaza in kuka je za ku ga garke na dabbobi, ku tsaya ku ɗiba ku yi guziri, nawa ne. Allahu akbar. Yanzu jama'a, wannan shirya ce ko ba shirya ba? Shirya ce ta zo daga wurin wa? Daga wurin Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Alƙur'ani waraka ce ga cututtukan da suke cikin ina? Zukata. Sannan sai malam ya ce Alƙur'ani kuma waraka ce game da cututtukan da suke gaɓoɓi. Sai kawo hadisin Bukhari akan zuma, da wannan ya zo ya ce, ya manzon Allah, cikin ɗan uwana ya hargitse. Ya ce je ka bashi zuma. Ya bashi, ya ce ya sake hargitsewa. Sai ya ce je ka sake bashi zuma. Ya ce da na bashi ya sake hargitsewa. Sai ya ce je ka bashi zuma. Ya ce na sake bashi. Sai ya ce Allah ya gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Ibn al-Qayyim ya ce ai sa'ad da ya sha zuman nan a karan farko cikin ya ƙara hargitsewa, dalili ne akan cewa zumar ta karɓi cikin ɗan uwan shi, amma bai gano ba ne. Shine misalin da Ibn al-Qayyim ya fahimce shi a zamanance. Magani na bature in aka baka sai a ce ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare. So da dama in ka sha da safe ɗin nan sai ka ji jiki ya ƙara zafi, cutar ta ƙara tasowa, maganin ya ƙara hargitso ta. To na rana ko ya danne ta ko ya ƙara hargitso ta, na dare kuma sai ya kawar da ita. Ana kwana 2, kwana 3 sai ka ji cutar ta kwaranye. Malam Ibn al-Qayyim ya ce duk sanda kake fama da ciwon ciki, idan ka sha zuma, idan adadin zumar da ka sha bata kai ta warkar ko ta kwaran yadda wannan ainihin cuta da ke cikinka ba, sai ka ji ainihin cikin ya ƙara hargitsewa. Dalili akan cewa zumar ta hargitso cutar amma bata isa ta kwaran yadda ita ba. Ya ce sai ka ƙara sha. In ka sake ji ya ƙara, sai ka ƙara sha. Sai ce domin zuma ba ta yawa a cikin ɗan adam. Ma'ana da za ka ɗaga kwalba guda na zuma ka sha, ba za ta yi yawa ba.
Kuma da za ka iya diagnosing kanka da kanka, ka binciki lafiyar kanka da zuma, ka je haka siddan ka sha zuma. Mutane da yawa wani sai ce in na sha zuma tana sa na amai. Aka ce dalili ne akan cewa yana da cuta, kuma ita zuma ce maganin cutar. To ina mafita kenan? In ka sha ta sa ka amai, sai ka sake sha, sai ka sake sha, har sai a waye gari ka daina yin aman. To ta yiwa ka ce ai ruwan jikinka yana zuba saboda kana amai. Yau ai zuma kuma tana da glucose a jikinta, don haka sadda ruwan ke zubewa amai, ita kuma tana recovering, tana mayar da ruwan da ya zube wanda ya fi naka. Ina fatar an gane. Shin Alkur'ani shifa'i ne ko ba shifa'i ba? Shifa ne. Alkur'ani waraka ce jama'a. Sannan duk inda ake fitina jama'a, ku je ku karanta musu Alkur'ani ku gani. A duniya ba a taɓa fitinan nan halitta irin aljani ba, amma da suka ji Alkur'ani me suka ce? Inna sami'ina qur'anan ajaba. Sun taho suna hargowa da hayaniya, me suke cewa? An situ, an situ, ku saurara, ku saurara. Amma fa kafirai ne sadda suka taho cikin hayaniya da hargowa, amma sai suka ce an situ, an situ, ku saurara. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirina. Kafin su iso wurin yan ta'adda ne, amma suna gama jin Alkur'ani har sun musulunta, har sun zama malamai, sai suka koma suka zama masu wa'azi. In ba Alkur'ani ba ina ake samun wannan? Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka Alkur'ani shifa ne, Alkur'ani waraka ce. Allah madaukakin sarki ya warkar da mu da waraka Alkur'ani. Sai ce lima fi suduri, ga cututtukan da ke cikin kiraza, wa hudan, sannan shi Alkur'ani shiriya ce. To siffanta Alkur'ani da shiriya jama'a, ina son ku gane shiriya a nan ba wai shiriya game da addini kadai ba, shiriya game da komai. Ka je ka samu alarammomi a Kano waɗanda suke karatun Alkur'ani suna kasuwanci, sun fi kowa kuɗi kuma sun fi kowa karatun Alkur'ani. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Domin wanda yake karanta Alkur'ani jama'a ba shi da kishin cewa zai wa wani hassada, ba shi da bakin ciki ba. Wa ya tasa a gaba? Allah ya tasa. Shi kuma dama abin da Allah yake so shine tsarkin zuciya. Saboda haka mutumin da ya samu shiriya ta shiriya Alkur'ani jama'a, zaka ga komi nashi ba wai karatun ba kawai, ba wai addinin ba kawai, hatta rayuwar sai kaga Allah ya haskaka mishi a ciki. Gashi dai Allah yake cewa wa hudan, shi Alkur'ani shiriya ce, wa rahmatun, kuma Alkur'ani rahma ce lil mu'minina, ga waɗanda suke muminai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu da shirya Alkur'ani. Allah ya ba mu rahama da rahama Alkur'ani. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya ce hudan wa bushra lil mu'minin. Alqur'ani shiriya ce kuma Alqur'ani bushara ce ga muminai. Allahu akbar. Jama'a kun ji bushara ce Allah ya kawo mana. Alqur'ani abun farin ciki ne, abun ayi bushara shi ne gasuwa ga muminai waɗanda suka yarda da Allah. Wa qawluhu ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'il, yaqussu ala bani Isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce lallai dai wannan Alkur'ani yana ba da labari ga bani Isra'ila mafi yawancin rigingimun da bani Isra'ila suke, Alkur'ani yana ba da labari a kai. Allahu akbar. Rigimar farko da suka fara yi, rigimar farko da suka fara yi sai da Allah ya ba da labari. A ina? A Ƙur'ani. Ka karanta Suratu Yusuf. In ka karanta Suratu Yusuf sai da Allah ya tumɓuko tarihin bani Isra'ila, rikicinsu na farko a gaban ubansu Isra'il ɗin shi Annabi Yaqub, da duk saɓanin da suka fara yi. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa. Wannan saɓani ne ko ba saɓani ba? Alqur'ani yana baiwa bani Isra'ila dukkan ko mafi yawancin saɓanin da suke yi. Duk abin da suke ciki Allah ya riga ya sani, amma saboda Allah yana da rufin asiri sai rufa musu asiri a wasu wurare, amma da dama rigingimun da suke sai da Allah madaukakin sarki yake ba da labari. Sannan sai Allah ya ce Wa innahu, lallai shi alqur'ani, lahudan, shiriya ce, wa rahmatun, kuma rahma ce, lil mu'minina, ga waɗanda suke mu'minai ne. Wa qawluhu ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce: wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Allah madaukakin sarki na ba da labari, ya ce aljanu suka ce: wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi, mu san da muka ji shiriya sai muka yi imani bihi, da shi shiriya din. Mecece shiriya a nan? Alqur'ani. Allahu akbar. Me aljanu suka saurara, jama'a? Ba fa wani wa'azi suka saurara ba. Sun taho suna hargowa da hayaniya, jinnun nasibi na jinnu ina, sai suka ji manzon Allah yana karatun alqur'ani a sallar asuba. Shine suka ce: "An situ, an situ, an situ, ku saurara." Da suka gama ji shine suka ce: "Lamma sami'inal huda, da muka ji shiriya, amanna bihi, sai muka yadda da ita." Sai suka ce: "Faman yu'min bi rabbihi, wanda duk ya imani da ubangijin shi, fala ya khafu bakhsan, to kada ya sake ya ji tsoron lunto, wala rahaqa, kada ya sake ya ji tsoron zalunci." Duk wanda ya imani da Allah ya kwantar da hankalin shi, ba za a yi mai runto ba a ranar alkiyama. Ka yi sallah 10 a ce takwas kai, babu runto. Shine abin da aljanu suke cewa. Ka san runto kenan ko? Kana cin bashi a wurin mutum, wata rana ka zo kana tunanin yana bin ka 10,000 ne, sai ya ce 30,000 ne. Ya yi maka runto ko bai maka ba? To Allah baya yin haka. Wanda duk ya yarda da Allah, hankalin shi ya kwanta. Allah baya runto, Allah baya zalunci. Wannan aljanu ne suke cewa sun ji alqur'ani, sun gane alqur'ani shiriya ce. Babbar malama ad-doktora Muniratu Muhammad ta ce: wa wasifa alqur'anu bil huda li'anna fihi dilala bayyina ila al-haqq wa tafriqun bainahu wa bainal batil. Siffanta alqur'ani da aka yi da shiriya ba dan komi aka yi haka ba sai dan a cikin alqur'ani akwai hujjoji bayyanannu waɗanda za su kai mutum zuwa ga gaskiya, akwai kuma bayanai waɗanda za su tantance wa mutum ya gane gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. Alƙur'ani shine littafin da ya zo da waɗannan bayanai. Alwasfu thalith, siffantawa ta uku daga cikin siffofin alƙur'ani, arrahama, jin ƙai, tausayi. Allahu akbar. Kun ga shi kanshi alƙur'ani an siffanta shi da rahama, an siffanta shi da tausayi. Sai malamar ta ce: wusifa alqur'anu birrahma fi iddati ayatin, an siffanta alqur'ani da rahama a ayoyi da dama. Minha, daga ciki, qauluhu ta'ala, idda Allah madaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Ita ce ayar da muka karanta ɗazu, a yadda Allah ya ce: ya ku jama'ar duniya gaba ɗayanku, haƙiƙa wa'azi ya zo daga wurin Allah Ubangijinku, shine Alƙur'ani, wa shifa'un, kuma shi Alƙur'ani waraka ce, lima fi suduri, ga duk cututtukan da ke cikin kiraza na kafirci da shirka da munafunci, wa hudan, Alƙur'ani shiriya ce, wa rahmatun, Alƙur'ani rahma ce, lil mu'minina, ga waɗanda suka yadda da Allah. Wa qawluhu ta'ala, haka kuma maganar Allah madaukakin sarki da ya ce: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Allah Maɗaukakin sarki ce: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa labaran annabawa na da da ake bayarwa a cikin Alƙur'ani wa'azi ne abin lura ga masu hankali. Ma kana hadisan yuftara, Ba labari ne wanda aka kirkire shi ba. Akwai wani babban malamin sunna a duniya yanzu, sunan shi a Sheikh Harun Yahaya. Ka je ka duba site ɗin shi, harunyahaya.com. Yana da kasusuwa da yawa na bidiyo, na CD da littattafai masu ɗimbin yawa. Wannan malami ya ƙware a fannoni da yawa na musulunci. Daga cikin fannonin da ya ƙware, ya kasance archaeologist ne shi, wato mai binciken wurare ne na tarihi. Ya binciko duk garurukan da annabawa suka zauna da inda aka hallaka mutane da sauransu. Da ya gama bincike, a cikin littafi ne musamman sukutun da guda akan haka, dangane da labaran da Alkur'ani ya bayar na hallakawar da yawa wasu mutane, sai ya ƙoƙari ya gano wuraren, har ya je ɗaɗɗako hotunan wuraren, ya zo ya sassaka a cikin littafin. A cikin littafin ne yake faɗin wata magana wadda wannan magana yake cewa wannan maganar duk duniya babu wani littafi na tarihi, babu wani malami mai ƙwaƙulo ainihin sinadarai na ƙarƙashin ƙasa da ya taɓa ba da labarai waɗanda suka kusanci waɗannan irin labaran. Sai ce yanzu wannan ba dalili ba ne da ke tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani? A ce misali jama'a, mutumin da bai taɓa ƙetare garinsu ba, amma ya ba da labarin abubuwan da aka yi a duniya gaba ɗaya, kuma a zo a bincika bayan shekara 1400 a tabbatar haka ne? Jama'a, menene kai Alkur'ani gaskiya ne? Babu. Shi yasa Annabi kullum zai fara jawabi sai ya ce, wa inna asdaqal kalami kalamullahi. Maganar da tafi kowace gaskiya ita cewa maganar Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana, in ma maganganun sauran jama'a akwai gaskiya a ciki, to ta Allah ta fi kowace zama gaskiya. Waɗannan maganganun jama'a, labaran kissa Annabi Yusuf, kissa Adawa da Samudawa, kissa Ashabul Kahfi, da duk waɗannan abubuwan jama'a, Allah ya tattara su ya ce ma kana hadisan yuftara. Ba fa labarai ne da aka kirkire su ba. Kun san akwai labarin da ake kirkirar shi, in ka zauna ka karanta shi sai ka ji kamar gaske ne. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk yaro ya yi imani da tatsuniyoyi da ake gaya mai cewa gaskiya ne, amma mai bashi tatsuniyar shi da kanshi ya san makaryaci ne, don haka da ya gama zai ce kurunkus. Haka ne ko ba haka ba? Sai ce dama ƙarya ya shara. Amma shi yaron sanda ake bashi labarin, me ya ɗauka? Ya ɗauka gaskiya ce. Amma Allah da kanshi in ya ba da labarin, sai tattara labaran ya ce waɗannan labarai ma kana hadisan yuftara, ba zancen banza ba ne aka zauna aka kirkire shi, walakin tasdiqan ladhi baina yadayhi. Sai dai waɗannan labaran suna gaskata abubuwan da manzon Allah ya samu gaba gare shi ne, abubuwan da Alkur'ani ya tarar kafin shi. Shine me? Annabi kafin shi ya tarar da annabawa, ya gaskata su. Alkur'ani kafin shi ya tarar da littafai, ya gaskata su. Sai ce wa tafsila kulli shay'in, sannan kuma da bayani akan komai dalla dalla. Yanzu don Allah ka karanta kisasul Qur'an, labaran Alqur'ani ka ji. Duk labarin da ka karanta na Alqur'ani, dai ka fahimce shi a yadda aka ba da shi, sai ya zama kama a gaban ka aka yi abin. Akwai tafsili a cikin labaran Alqur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Sannan wa hudan, waɗannan labarai, wannan Ƙur'ani shiriya ce, wa rahmatan, kuma rahama ce, liqaumin yu'minuna, ga mutane Allah Maɗaukakin Sarki ke ba su waɗannan labarai don su yi imani da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wa qauluhu ta'ala, sannan kuma da maganar Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Allah ya ce wa ma anzalna alaikal kitaba, ba mu saukar maka da littafin Alkur'ani ba ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, sai dan kai musu bayani game da rigingimun da suke yi, fihi, game da shi Alkur'ani din. Na'am, suna rigingimu game da Alkur'ani. Wasu sun ce Alkur'ani sihiri ne, wasu sun ce Alkur'ani mutum ne yake karantar da Annabi, inna ma yu'allimuhu al-bashar.
Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jami. Sun ce wai wani yaro ke karantar da annabi, sai Allah ya ce to ai yaron da kuke nufi shi bagwari ne, ya za a yi bagwari ya karantar da balarabe alqur'ani? Ma'ana duk wani wanda ba balarabe ba bagwari ne. To wanda kuka ce ke karantar da annabi alqur'ani shi bai kai fasaha alqur'anin ba, ya za a iya karantar da alqur'ani? Kun ga akwai tufka da warwara. Waɗannan irin saɓanin maganganu da suke game da alƙur'ani, sai Allah ya ce ai ba a saukar da alƙur'anin ba sai dan a raba su da waɗannan irin saɓanin. Wa hudan, in an raba su da saɓanin sai kuma me? Sai a shiryar da su. Wa rahmatan, sannan sai kuma ya zama rahama liqaumin yu'minuna, ga mutane don su yi imani da shi. Wa qawluhu ta'ala, haka kuma da maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce inna hadha alqur'ana, nan ne muka karanta ko? Alif lam mim tilka ayatul kitabil Hakim.